Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai wani bawan Allah ya dan min gyara, amma Allah ya masa albarka. Ina son gyara sosai idan na yi kuskure a kan fatuwar da na bayar, amma dai kuma gaskiya da zai zo rubutun da ya bai saba magana ta ba. Ina ganin da ya saurari magana da na faɗa da bai yi dogon mai wannan rubutun ba, don bayani ne akan masu ɗage hannayensu da kuma ɗage mai nannaɗe hannu da kuma nannaɗe sauransu. Na ce idan ba a yi akan siffa ta me ba a ɗauke shi addini ba, bai zama laifi ba. To kuma ka kawo mu magana ta Imamun Nawawi da magana ta Hanabila da magana ta in Abu Hanifa da sauransu akan ittifaki da suka yi akan cewa makaruhi ne. Kuma ka kawo hadisi na Abdullahi bin Abbas. Wayannan maganganun naka duk bai sabawa magana da na faɗa ba. Ina kallon yadda kake tunanin kamar maganar mu daban-daban ce, kwata-kwata maganar ma ba daban-daban ce. Shi dai wala Allah abin da nake faɗa daban, ni kuma na yi ƙari akan abin da ka rubuto ɗin. Domin ƙarin da na yi shine in aka yi shi a matsayin addini ne to sai na haramta shi. To su kuma wannan ba su ambata ba, su kuma sun ɗauke shi a matsayin makaruhi. Kan nan sai ka fahimci idan malamai suka ce makaruhi me suke nufi da ita kalma ta makaruhi. Kan nan akwai makaruhi a harshe na Allah Tabaraka wa ta'ala ko harshen manzon Allah, shi ma kuma malamai suna da maganganu akai. Mutum zai iya duba cikin usulul fiqh zai ga bayanai akai. Misali Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa fa yuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. To kaga wannan karahiya mun san ba karahiya bace irin wanda muka ɗauka na an kyamaci abin. Kan nan kuma akwai bayanai na wanda shi muka ƙara zuwa a cikin Qur'ani, wa karra alaikum wa karra alaikum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Wannan karahiya ce ta haramci, an gane. Kuma mukan samu makaruhi kamar da manzala ke cewa inni akrahu dam, ni na kyamaci cin me muke kira damo ko sauransu, ko kuma inni la akulu muttaki'an, ko inni akrahu an azkura Allah illa ala tuhrin. Wa'annan kalmomi zaka ji suna fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai idan ka ji malamai sun karahiyanta abu to babu nasi ne karara. Kamar wannan matsalar da muka ambata babu nasi a kanta karara daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya zama kawai dai sai dai a jam'u bai da adilla a duba, kuma a duba wayancan zamanin me suke yi akan al'amari na asiyam na tufafi. Ina fata an fahimta, akwai tufafin da aka haramta mana sanya shi a cikin sallah banda tufafi kamar su alharini, ƙisi da sauransu. Kan na hana mu yin wani abu da tufafi shine ishtimalin sama'i ko ishtimalin mai al-yahud, ko kuma an hana mu kaffu sha'ari. Wayannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Yanzu nan zan shigo nake dan duba, maybe ma ban samu time ba, maybe da sai na ba da abin nan. Kan nan na biyu akwai wasu abubuwa wajen ba da fatawa. Wajen ba da fatawa you don't go deep into irin me ake kira irin wayannan abebaɗan. Dan wanda kake mutumin da ya tambaye ka fatawa ko ina buƙatar me ansa ne a wannan lokacin ya tashi ya tafi, ba yana buƙatar dogon bayani ba ko kuma sai ka ɗauko wayannan abebaɗan gabaki ɗaya. Amma dai Allah ya saka maka da alheri. Amma dai ina kallon duk maganganun da ka faɗa gaskiya ne, amma maganar taka da tawa babu me ba bambanci. An gane me nake nufi? Ba bambanci. Ni dai abin da na ce da kai in mutum haka kawai ne ya faru, ko kuma na ce da kai wala Allah wandan ne yake me jan ƙasa ya naɗe, kaga na ce da shi babu laifi. Don kuma babu laifi ka janye wandan ka in kaga zira jan ƙasa, shi kuma babi ne ma mai kyau. Wannan ma umarni ne ya kamata a yi sai a faɗaɗa kalmar. Amma mujiradin bilkulliya a ce makaruhi ne, wannan magana ce ta malamai, kuma sun duba abin da ya faru me a zamaninsu, kuma me yasa mutane suke aikata wannan abu. Wannan ya kamata mutum ya samu fiqihu na wannan hal ɗin da ake ciki da yasa suka karhanta abin duk da babu nassi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu kuma yawanci gaskiya mutanenmu wasu normally zaka tarar wani ya mazan masa ma ɗabi'a, kullum sai ya naɗa me hannun rigar, ya naɗa kuma hannun me wandansa. Wani kuma zaka tarar haka yake, wani yanayin rigar ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To waɗannan abubuwa shi ma ya kamata mutane su gane. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Malami mana tambaya.
Na tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, menene hukuncin fifita ilimin zamani akan na addini? Wassalamu alaikum.
To me ilimin zamani, me ilimin addini? Ni ban gane bambanci ba. Abinda aka umarce mu da shi shine ikra bismi rabbikal Allazi khalaqa. Farko abu shi ilimi kawai ana yin shi ne dan Allah. Duk wani ilimi sai dai ka yi shi dan wa? Dan Allah da ya halicce ka, kawai dan shi wannan ake ilimi. Ba a wani ilimi dan wani abu. Da haka duk mutumin da ya ilimin chemistry, ya ilimin physics, ya ilimin biology, ya ilimin abin nan, ya yi wannan ilimin dan wa? Dan Allah. Kan nan kuma kana so ka samu fifiko na ilimi da kuma bambanci, tabbas a cikin ilimin addinin ma akwai wanda ya fi. Akwai ilimin a'ala, akwai ilimin ausat, akwai kuma ilimin adana. Akwai ilimi na a'ala, shine ilimi na addini kamar da muke faɗa. Kan nan kuma akwai al'ausat, wanda ilimi ne da yake taimaka maka ka rayu a duniyarka. Irin ta ne aka karantar da Annabi Adam, aka ce ya cancanta ya zo duniya. Wa allama Adam al-asma'a min kullaha, aka karantar da shi komai, kuma mala'iku ba san wannan ba. Aka ce ka cancanta ka zo duniya, don duniya cike take da arziki amma jahilci baya fito da su. To dole sai ka sami ilimin da zaka fitar da wannan arzikin, ka fitar da shi. To wannan shine wannan. Kuma akwai ilimin adana, suka ce shine kamar ilimin sihiri. Wasu suka ce kuma akwai ilimin ilimi. Misali akwai wani hadisi in ya inganta, shi ma Ibn Abdulbarr ya kawo cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi ɗinsa, yake yawo yake magana, wai aka samu wani mutum yana karatu, sai yake ga an kewaye shi, manzala ne ga an kewaye mutumin. Bai fa inganta ba hadisin, na ce da kuwa haka ne kawai. Ya zo ya kewaye, ga an kewaye, sai ce, "Malam, me kake yi ne?" Ya ce, "A wannan ai allama ne, ya san larabci, ya san abin da aka saba a larabci, ya san abin da aka ce ka wannan ilmun la yanfa wa jahlun la yadur. Wannan wani ilimi ne da bai da amfani kuma jahilci ne da baya cutarwa." An gane me? Sai ya bar abin a sake kamar matsayin babi na mubahi. Amma dai ala ayyi halin, an gane me, na ci hadisin da ma bai inganta ba. To shi kanshi Ibnu Abdulbar din sai ya gaya maka cewa a ilimin a'ala din ma akwai kokuwa, shine ilimi na tauhidi. Dan daga nan kuma sai ilimi na me? Na fiqhu da kuma sauran addini su suke biyo baya. An gane me nake nufi? Ilimin ausat ilimi na shari'a. Haka ba magana fifit, kada buƙatar kowane dan ka rayu. Ba ka zauna aka zo ka ce ko za ka yi ilimin addini ba ka da kuma ilimin da za ka rayu. Shi ma ilimin da za ka rayu ilimi ne na me? Na addini, domin dole ka yi shi dan Allah. Ka gane, in ka haddace Qur'ani ba dan Allah ba, dan wata nufi na daban, kana da lada? Dole sai ka karatun Qur'ani dan Allah. Haka aka ce ikra bismi rabbikan me allazi khalaqa. Haka kuma ka gane za ka iya haddace Qur'ani in ba dan Allah kai ba, ka haddace Qur'anin ne ko ka karanta da wata mummunan me niyya, wallahi wani sai ya chemistry ya fi ka samun me lada gurin Ubangiji, in shi kuma yayi ne da niyyar ya taimaka mai al'umma da kuma addininsa. Da haka abin da ake buƙata shine kowane ilimi na da matuƙar me mahimmanci, sai dai tabbas komai a rayuwa ɗaya ya fi me ɗaya. Shine ilimin addini ya fi ilimin da ba na me, da ba na addini ba, amma kuma kowanne sai ka yi shi don ka rayu. Allah ya mana jagoranci.
Tambayoyin suna da ɗan yawa. Wannan bari yake magana cewa ina so a fayyace mana da'awar Nasara na cewa Allah su uku ne, waton God the Father, God the Son and the Holy Spirit. Ina so a kore musu wannan da'awar domin su ma su kuɓuta.
Allah uku ne?
Ɗaya.
Ba ba?
Allah ɗaya ne.
Allah ɗaya ne.
Allah ɗaya ne.
A to ba shi kenan ba, duk fa magana da muke kenan. Wanda ya ce Allah uku ne, kai sai an gaya maka ma bai da hankali. Ha, ka ce Allah uku ne? Ai hankali ba zai ɗauka ba ai. Allah ya ce law kana fihi ma alihatin illa Allah, me ya ce? La fasadata. Ai ba zai yiwu ba ai. A ce Allah uku ne ba zai yiwu ba ai. Yanzu bari ɗauko muku misali kawai wannan masallacin da muke ciki. An gane me nake nufi? A ce akwai limamai uku kuma duk ƙarfinsu ɗaya, me zai faru? Eh, za a samu rikici ai. Ko a zo a ce yanzu Abuja muna da shugabanni a Abuja guda uku, yaushe za a zauna? Ai ba za a zauna lafiya ba. Kuma ka zo ka ce Allah uku ne, akwai masu ilimi na wayannan abubuwan, ni ban da shi, masu comparative. Kuma na ga shi Amir ɗinmu, shi Shehu Abubakar yana karatu a nan akan comparative duk ranar Alhamis ko bayan azumi. Insha Allah mutane su rinka zuwa, yana sosai ƙoƙari, yana maganganu sosai. Akwai Allah mana jagoranci. Amma dai ansar kawai Allah uku ne bai ba, su kansu ba su riƙa ba. Allah suka ce da kai inna Allah salisu salasa, la ce laqad kafaru, sun kafirce, laqad kafara alladhina qalu inna Allah mi salisu salasa, ya ce kawai wannan sun kafirta kaji. An gane? Babu hankali a ciki. Su kansu ba su haɗu gaba ɗaya a haka ba, wasu su ma ba su yarda da wannan maganar ba.
Sai shi kuma wannan ya ce assalamu alaikum malam, ka ce mala'iku ba maza ba ne kuma ba mata ba ne. To malam, mala'iku Suna haihuwa kuma yawansu ɗaya yake da na mutane, da yawan mutane, kuma mala'iku idan za su bauta suna tsarki kamar yadda mutane suke yi, misali sallah, suna alola?
Wannan tambayar, kada ku yi dariya, tambaya ce mai kyau. An gane? Mala'iku dai ban sanya suke bautar Allah ba. Gaskiya yadda suke bauta Allah ban sani ba. Idan ban ji bayani, saboda ni abinda Qur'ani ya sauka da hadisai yadda za mu bauta Allah ne, mu muke alwala, muke sallah. Ni kuma mala'ika ban ji an yi bayani ya yake bauta mai Allah ba. Amma a cikinsu akwai manzanni kamar mala'ika Jibrilu, kamar Israfilu, kamar malakul mauti. An gane me nake? Wanda duk mala'iku ne wanda suke. Amma wasu malamai suka ce shi mala'ika duk halittarsa ta dace da abin da aka halicce shi dan yayi. Shine idan aka halicce ta, akwai mala'iku masu sujada, har abada sujada suke, haka halittar take. Akwai mala'iku wanda shi kuma ruku'u yake, har abada a wannan ruku'un yake. Wannan shine halittarsa shi.
لا يعصون الله ما أمر.
Amma ku gane, la ya asuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'maru. Su kawai duk umarnin da aka ba su ke bi. Kan nan duk abin da aka gaya musu ba sa saba. Ina fa wa'annan su ne mala'iku. Amma ya suke sauran ibadu, ko kuma su ma suna alwala? Wallahi ban sani ba ko mala'ika na alwala. An gane? Eh?
Adadin su ɗaya ne da na mutane.
Adadin su kuma ɗaya da mutane, wallahi ban san yawansu ba. Ko in akwai wanda ya sani kuma, dan Allah ya taimaka mana. Kun san karatun na da faɗi. Wanda ya san yawan mala'iku, eh?
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
A to ai junu da aka ce hadda aljanu hadda mutane, duk junu da rabbaka ne. Aka ce ma ya alamu junu da rabbika illahu, eh?
Kowane ɗayan mu akalla yana da biyu.
Mala'ikun ba kowane ɗaya mai yana da biyu.
Akalla yana da
To in ya mutu kuma ba ka sani ko su za su kuma dawowa? An gaya maka cewa wasu za a kirkiro? Eh, ka gane? Wallahi ban san yawansu ba. Wato abin da yake faruwa, malam ke gaya mun cewa kowane mutum yana da me? Mala'iku guda biyu. Ya hafazu na hume min amrillahi. Suna nan mala'iku abin nan. A gane? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqibun atid din mala'ika ɗaya ne, yana nan yana kula da kai, kuma yana haddace duk abin da kake faɗa, yana kiyayewa, yana nan a gaban ka kowa. To su kuma ana nufin kowa ne da nashi, ko kuma su ma daban-daban ne, ko mutum ɗaya ne zai iya duk wannan aikin tunda su ba irin mu ba ne? Ko kuma a'a, bayan wannan akwai mala'ikan mutuwa da aka wakilta, ce qul tawaffakum malakul mautil ladhi wukila bikum, akwai mala'ikan da aka wakilta muku. Ana nufin kowa da nashi ne, ko kuma kowane, ko kuma guda ɗaya ne yake yi? Wallahu a'lam. Ku gane, shi Allah ba a yi masa me? Shishigi. Shi yasa nake ga muku ban fa sani ba. Ba a yi masa me? Shishigi. Wallahi ban san yawansu ba. Kuma da su da mutane wa yafi yawa, wallahi ban sani ba. Amma dai tabbas an ce mutum yana wannan, kowa na da aljinin da aka wakilta masa. Ko haka manzala, akwai shaɗani ma da aka wakilta kowa. Har manzala ke ce an taimaka masa akan nasa ya me? Ya musulunta. Duk wannan bayanin mu ne, amma duk da haka ban san wa yafi yawa ba.
Shi kuma wannan da Turanci yake cewa, "Assalamu alaikum malam, can one take injection while fasting? Jazakumullahu khair."
Since you are sick, the Holy Prophet Muhammad sallallahu, no, the Holy Quran, specify that if you are a sick person, you are not to fast. Then why the question? You are already sick, so you don't even need to fast. Ba ka da lafiya, in ba ka da lafiya mai ne kuma allura kana rashin lafiya, ba kana azumi? In dai har sai an ma allura kana azumi, to gaskiya ka aji azumin ka huta. Duk wata fatuwar da za a baka akwai mai saɓani a ciki. Wasu sun ce a wannan alhaƙan din babu laifi a ciki in dai ba ta giza'i ba ce, ba abinci ba ne, ba sauransu ba ne. Amma ni dai abin da zan gaya maka shine, idan ka san ba ka da lafiya, ka ajami azumin ka. An ce fa'idatu min ayyamin mai ukar, ka huta. Malamin ma da kake neman fatawa a gurinsa ya me? Ya huta.
Shi kuma wannan tambayoyin biyu ne, amma ɗayan ban fahimci rubutun nashi ba. Na farko yake cewa, akramaka Allah, gafarta malam, menene hukuncin wanda yake sallah fitsari na ɗiga a wandonsa?
Idan rashin lafiya ce ko kuma tsufa tana iya samun mutum yana da silasil bauli, to shi kuma wannan babu laifi. Abinda dai ake nufi shine duk sallar da zai saya mata alwala. Ina fata an fahimta, duk sallar da zai saya sake alwala. Amma idan ya sake alwalar, to ko da fitsarin na ɗiga ba zai fita ba.
Zai ci gaba da sallarsa sai ya idar, kuma sallarsa me ta yi. Ina fata an fahimta. Amma idan kuma da gangan ne kawai shi ya ɗan yi fitsari tsar fitsarin bai ƙare bai je sa wandonsa ya tafi a guje, to kuma wannan kun san ita fitsari najasa ce, in ta samu tufafi kuma in ta fita alwala ya kare, in ta samu tufafi kuma tufafin baya mai sallah. Da haka duk mutumin da yake sallah fitsari ke daga, to sai mu ce da ku wannan sallah tana da me na kasu ko kuma babu ma ita kawai shine abin da ya fi abin nan, sai ya koma sai ya sake mi alwala. Amma kar ka bari shedan ya wasa da kai. Kun san shedan ba zai taɓa barin ka ba. Wani lokacin kawai da ka je sallah sai ya nuna maka ai fitsari ya me ya ɗiga, sai ka ƙara koma ka sake alwala, sai ka kuma dawowa ya ce wallahi ya kuma ɗiga. An gane? To kakkai da kuma shedan ya wasa da kai. Allah ya sa mu gane.
Sai wannan yake cewa wanda suke rantsuwa ko a cikin magana yawan rantsuwa, to ban san me tambayar ba a nan, amma ga tambaya ta biyu yake ce menene yake ƙara ma mutum kusanci da Allah?
In kana so kai kusanci da Allah tabaraka wa ta'ala, ka lazimci alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka yadda da abin da yake ciki yaqinan, insha Allah za ka samu kusanci da Allah. Duk da manzon Allah sai mai yake cewa Allah da kansa na yake cewa ba abin da ke kusanci bawa da ubangijinsa irin ya aikata abubuwan da Allah ya farlanta masa. Da ka duk abin da yake na wajibi ne ka yi, to za ka zama kayi kusanci mai da Allah maɗaukakin sarki. Wannan dai kenan. Me kuma ɗaya tambayar?
Yayi ban san menene tambayar Cewa yayi rantsuwa kawai, so bai faɗi menene exactly yake wannan ba.
To shikenan.
Sai wannan yake cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda da an sha ruwa, da aka sha ruwa yayi abin da Allah ya hana a watan azumi?
To kuna buƙatar ansa ne? A'a, a watan azumi fa kuma abin da Allah tabaraka wa ta'ala me ana shan ruwa sai ya koma ruwa. Haba malamai, ba na cewa baka da azumi dan ba ni nake ba da ladan me azumi ba, amma gaskiya bai fahimci azumi ba kwata-kwata. Mutumin bai fahimci azumi ba, bai kuma san ma kwata-kwata me ake kira watan azumi ba, bai sani ba. Da haka sai ya dawo ya yi karatu. To shi kenan kuma ashe kenan kai azumin ma aka gama azumi tun daga safe feto alfijir ka sha ruwa kuma sai ka yi abin da Allah ya haramta. Baka fahimci azumi ba. Amma ba ni cewa baka da azumi da wanda ba ni nake ba da mi lada ba, kuma babu wani nasi da ya zo daga wajen manzala da aka ce baka da azumi tunda haka kai azumin. An gane me nake nufi? Amma wannan abin da kai a cikin watan azumi Allah ya sauke.
Sai tambaya ta ƙarshe yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya tare da mu baki ɗaya, amin. Tambaya ta a nan ita ce menene hukuncin mutumin da ya saki matarsa har saki uku lokaci ɗaya, sannan ya ƙara aurenta ba tare da ta yi wani auren ba, auren sakin wuta? Na gode daga mai saurare.
Eh, na dai gane. To ni abin da nake ta kallo shine tabbas a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya sai a ce kai saki ɗaya ne. A zamanin manzan Allah har lokacin Abubakar ibn Abi Quhafa, har aka zo lokacin Umar ɗan Khattabi. To kuma sai jama'a suka fara wasa da abin. Kowa zai ce ya saki matar saki uku, ya saki matar saki uku. Sai Umar ya tara shura ya ce mutane fa suna ta wasa da littafin Allah. An ce kai saki ɗaya ka zo kana saki uku. Ya ce to duk wanda ya ƙara saki uku a kalma ɗaya sai mun tabbatar masa da ita, domin ya zama wa mutane mai izina kuma ya koya masa hankali. Ya ce shi kenan fa amdahu alaihim, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, shi aka tabbatar masa da ita. Daga nan duk mutumin da ya saki uku sai ya zama mai kayi saki uku. To har ma lokacin su Usman dan Affan sai aka fara wuce gona da iri. Wani sai ya ce ya saki matarsa saki 100 100. To Usman ya ji sai ya ce a'a babu komai, mu da kai babu rikici, uku dai mun karɓa, kamar inda Umar ya mai ya tabbatar. 97 kuma bulalai ne wanda za ka mai karɓa a bayanka. To shi sai a kwantar da mutum a 97, ukun kuma an karɓa an ansa. To shi kenan daga nan malamai suka gane, ku gane wannan hukunci ne da nake so alƙalai su yi ta ne kawai ba mu ba.
Idan mutum ya saki matarsa saki uku, a dubi waye shi, me dalilin sakin, kannan malamai da alƙalai su yi hukunci a kansa. Yanzu akwai wanda zan ba ku labari, an kawo mu labarinsa ne, shi ya saki matarsa ne. To sai babanta sai ya kira shi ya ce, bawan Allah, mun ji ka saki wance. Ya ce na ƙara ɗaya, biyu kenan, gaban ubanta. Uban ya ce subhanallahi, ya ce an ƙara ɗaya ma, uku. To kuma daga baya sai idansa me ya buɗe, sai yake so a dawo da auren, na ce a'a, saki yayi. Saboda wannan ba shi da me hankali da za a ɗauki ya me a bashi, kuskure ma aka yi tun farko. To kuma tun da an samu me damar da ya samar da ita, to sai a kauda masa yarinyar a bata mutumin da ya fi shi arziki. Ban san ko an gane me nake nufi ba. To wannan kenan. Auren kashe wuta kuma wannan duk kowa mun ji labari ai. Allah ya ce la'ana Allahu muhallil wal muhallil lahu, ko Allah ya halalta haramta, ka zo kai bace ce ta ba a ji da kai da nan matarka ku tsara ki je ki auruwa ne, a yi tsari ya sake ta, to wannan kuma baya halarta. Amma idan macen ce ta yi auren da wannan abin a zuciyarta amma bata fitar da shi ba, sai da aka yi auren ta sa mijin a gaba, ta yi sama da shi, ta buga mai da ƙasa, ya ji zafin kayan, ya ce ya mai ya sake ta, wannan matsalarsa. To sai a ci wannan tun da ba da mijin da wancan ba a tsara ba. Ina fata an fahimta. To wannan babu laifi, sai a dawo da ita. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Ina kallon a nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Jiya an yi complaining cewa ba a jin magana, ban sani ba ko yau ma ba a ji. To da Allah ku ya haƙuri, kuma na yi kuskure dan da na tashi ma riƙewar da farko sai na ɗauka wannan ita ce hansa ɗin, sai na riƙe a haka. To amma shi da haka ashe ana ji ɗin. To mun yi wa Allah godiya, mun kawo masu gyara sun gyaro, sun caccanza mana, sun kakkawo abubuwa dan dai mutane ya samu natija. Kuma ku gane za mu ci gaba da yin ƙoƙarin. Ka san abu mutum ma ya ƙare. Yanzu azumin nan wasu suna nan ka gansu nan a kwance, wallahi sun ji jiki. To ballantana kuma me loudspeaker inji. Allah mana jagoranci. To Allah Ubangiji mana jagoranci, Allah ya sa aljanna ta zama koman mu gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya shige mana gaba cikin al'amuran mu. Abin da yake ba mu tsoro Allah ka fi ƙarfin sa ka kuma yaye mana shi. Allah wannan ƙasar ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abin da ke damun mu na rashin tsaro Allah ka yaye mana. Allah Ubangiji duk mutumin da yake buƙatar mu da alheri Allah ka taimaka masa. Waɗanda ba sa buƙatar mu da alheri Allah kuma ga mu gare su, Allah kai ne gare su ya Allah tabaraka wa ta'ala. Allah wannan azumin da muka yi Allah Ubangiji ka ba mu ladansa. Allah ka ba mu ladan wannan azumin, Allah ka ba mu ladansa. Allah ka sa mu wanye lafiya. Allah kai ne Allah kuma kai zaka iya. Allah wanda yake da cuta kowace iri ce Allah ka yaye masa, wanda kuma yake da lafiya ka ƙara masa lafiya. Allah cutar da muka sani da wanda mun sani ba da ke tare da mu Allah ka yaye mana. Ƴaƴanmu da suke cikin wasu yanayi Allah ka yaye. Waɗanda suke da ƴaƴa da suka lalace Allah ka gyara musu ƴaƴansu. Waɗanda kuma suke da gyararru Allah ƙara tabbatar da tarbiyyarsu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.